Tare da gaisuwa mafificiyar kima da kamala, mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake jibintar al'amuran juna cikin wannan shiri na Iya Ruwa, shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakinsu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Dama dai kenan da muke cin gajiyar kwatankwacinta a sashe na 22 na wancan kundi, matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin demokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara
tare da Aminu Umar Hotoro.
Insha Allahu za mu ja ragamar shirin, a don haka sai a biyo mu. Aminu, barka da maraice.
Yawan Shafi'u, barkanmu dai da fatan muni cikin ƙoshin lafiya.
To yaya ake ciki a ƙasar tamu?
To ƙasa dai gashi nan ana jalabtawa yadda aka tsince ta, Shafi'u, haka za a yi ta haƙuri.
Babu shakka, tunda abun ne aka ce da yawa wai mutuwa ta shiga kasuwa, daga wannan sai wannan.
Haka ne, fatan dai Allah ya sa mu wanye lafiya.
To ba tare da ɓata lokaci ba, Aminu, ina ga mu gangaro zuwa nan yankin arewacin Najeriya.
Yankin da a 'yan kwanakin nan yake ta fuskantar matsaloli kama daga rashin tsaro da rashin kulawa da 'yan yankin suke ta ikirarin tamkar gwamnatin tarayya ta mayar da su saniyar ware.
To Aminu, wannan maganar taka ita ce ta tuna min da abubuwa da yawa da masana ke faɗa cewa yin abun nan a ɗaiɗaikun mutane ba tare da game kai wuri guda ba shine matsalar da ta sa har yanzu yankin arewacin Najeriya ake ganin ya kasa samun kansa.
Kasan ana ganin tamkar haɗa kai da yin aiki wuri guda shine idan aka tara aka tunkari matsala guda ɗaya za a kawo mafita a kanta.
Baya ga matsalar tsaro da ta addabi yankin arewacin Najeriya, Aminu, ana ganin harkokin noma da yankin ya shura da shi shi ma ya samu koma baya, matasa ba su da aikin yi, abubuwa da dama dai ba a lissafawa in dai magana ake ta matsaloli ko kuma a ce koma bayan yankin na arewa. Kuma yankin nan na arewa shine aka ce ƙashin bayan samar da abinci a Najeriya, domin nan ne ake noman gyaɗa da auduga da hatsin da ake ci a rayu.
Tun a shekarun baya dama, Shafi'u, yankin ya yi suna wajen noma auduga da gyaɗa. Kasan Kano sai da aka yi dalar gyaɗa ma.
Da waɗannan abubuwa da ake magana, gyaɗa da auduga, su ne aka ce an yi amfani da kuɗinsu wajen haƙo man fetirin nan da yanzu Najeriya take ƙafafa da shi.
Amma duk da haka, Shafi'u, yawanci shugabannin ƙasar nan fa sun zo suna yin ƙoƙarin kula da yankin wajen ba wa 'yan yankin wasu mukamai da ake ganin an basu za a kawo mafita a kan lamarin da ya addabi yankin.
To amma ai ana kukan waɗanda ake bawa mukaman akasarinsu daga ƙauri sai gwiwa.
To abin tambayar da bai wuce shin ko 'yan yankin sun fara tunanin mai mafita?
To wataƙila a iya cewa kaya ya tsinke a bakin kaba, la'akari da yadda jagorori a yankin arewacin Najeriya ko kuma a ce shugabanni, 'yan kasuwa da sauran manya-manyan mutane suka fara wani motsi.
Batu kenan na samar da wata ƙungiya da ake ganin tamkar samar da ita ita ce za ta kawo mafita a yankin arewa baki ɗaya.
Ƙungiya ce dai da aka raɗa mata suna League of Northern Democrat. Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau Sardauna shine aka zaɓa a matsayin shugaban riƙo na wannan ƙungiya.
Da Umar Ardo.
Da Honorable Emmanuel Jime. Ƙungiyar daina da mambobi a yanzu alal aƙalla kimanin 226.
Ciki kuwa har da tsofaffin gwamnoni da 'yan majalisu na tarayya da kuma 'yan kasuwa wanda za su ba da gudunmawa a cikin ƙungiyar.
Kazalika kuma ƙoƙarinta na sake haɗa ƙarfi ta sha alwashin tuntuɓar dukkanin tsofaffin shugabannin ƙasa da mataimakansu.
Da kuma tsofaffin shugabannin majalisar wakilai da tsofaffin shugabannin majalisar dattawa, har da tsofaffin alƙalai da tsofaffin hafsoshin soji da babban sifetar rundunar 'yan sanda ta ƙasa.
Kwantarola janar na kwastam da shugaban hukumar shige da fice da kuma na hukumar gidan yari da manyan dattawa a jihohin yankin arewacin Najeriya guda 19.
To Shafi'u, in ka lura dukkanin waɗannan manyan mutane da aka lissafa yawancinsu shugabanni ne da suka fito daga yankin arewa wanda kuma sun taka muhimmiyar rawa lokacin da suke jagorantar hukumomi daban-daban a faɗin ƙasar nan.
Duka dai a ƙoƙarin da ake yi na samarwa ƙasar nan ko in ce yankin arewacin Najeriya mafita zuwa kakar 2027.
Wato kakar zaɓe kenan, Shafi'u, kana ce waiwayan a ci ne ana yunkurin samar da wata jam'iyya kenan.
Aminu, ya zuwa yanzu dai babu waccan magana, suna ƙoƙarin haɗa kan jagorori da shugabannin yankin ne domin tsamo yankin daga irin halin da yake ciki a halin yanzu.
To da yake a cikin jerin mutanen da aka lissafo har da tsofin masu shari'a a ƙasar nan, hakan ta samu muka tattaɓi wani masanin shari'a wanda muka tambaye shin ina ganin yunkurin samar da waccan ƙungiya akwai mafita ko akwai haske a cikinta.
Wannan kam akwai ayar tambaya sosai, ba lallai ne ya magance matsalolin arewa ba, wataƙila kuma zai iya taimakawa wajen magancewar. Abin da yasa na ce ba lallai ba ne saboda ai dama muna da ƙungiyoyi na arewa, akwai na dattawa, akwai kuma na matasa, duka suna nan da yawa. Har yanzu ba su magance mana matsalolinmu ba, kuma dalili shine watakila abin ya fi ƙarfinsu, sai abin gwamnati ta shiga sosai, gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi, an haɗa kai da sarakuna da malamai da 'yan ƙasa baki ɗaya, watakila an taru tukun za a iya maganin abin. Abin da ya kamata nake gani a ra'ayina da a yunkurin waɗannan ƙungiyoyin da muke da su dama a haɗa kansu a ga cewa sun yi aiki yadda ya kamata. To idan an yi wannan yunkurin ya gagara, shikenan za a iya yin wata ƙungiyar a ga ko za ta iya taka rawar da waɗancan ba su taka ba, da yin aiki tukuru kowane ɓangare na arewan nan ya zamanto ya taka rawar gani wajen magance matsaloli da suke damun mu.
Farfesa Mamman Yusufari kenan, masanin shari'a a ƙasa Najeriya daga Jami'ar Bayero da ke nan jihar Kano.
To Aminu, da wannan ɗin miyomi ara koma baya zuwa nan gida jihar Kano, alabashi mu leƙa fagen siyasar domin jin irin wainar da ake toyawa.
Jihar Kano da ake ganin a fagen siyasa ba abin da ya fi ɗaukar hankali face batun nan na zaɓen ƙananan hukumomi da tuntuni hukumar zaɓe mai zaman kanta jihar Kano wato KANSIEC ta sanar da ranar 30 ga watan Nuwamba a matsayin ranar da za a gudanar da wancan zaɓen.
Tuni dai kamar yadda aka sani, bayan ayyana waccan rana, mabukata da ke zawarcin dafe kujerun ƙananan hukumomin suka soma rigataran gwaɗaɗɗawi sun gudun ya da ƙanin wani a ƙoƙarinsu na ganin cewa jam'iyyunsu sun ba su damar shiga a gwabza da su a zaɓen na ranar 30 ga watan Nuwamban nan.
Musamman ma zorawan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano.
Ba wai iya jam'iyyar NNPP ba da ke mulkin a jihar Kano, ita ma jam'iyyar hamayya ta APC mabukata a cikinta sun fara motsi duka dai a ƙoƙarin da suke yi na ganin sun dafe waccan kujera.
Akwai ƙananan jam'iyyu na adawa su ma da suke wancan yunkuri na ganin sun shiga takarar.
Haka ne, amma abin da aka fi tattaunawa a kai shine batun tsayar da farashin kuɗin fom da hukumar zaɓen ta yi cewa ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukuma zai biya naira miliyan 10.
Yayin da mai neman kujerar kansila zai biya kuɗin da ya kai naira miliyan 5.
Lamarin da ya sanya wasu ke kallon cewa an tsawwala farashin, wasu kuma suke cewa kora da hali ce wadda ta fi kora da kara kamar yadda Bahaushe yake faɗa.
Masu wancan ikirari kuwa akwai jam'iyyar nan ta ADC.
To amma duk da wannan ƙalubale, masu zawarcin kujerun ƙananan hukumomin a jam'iyyar NNPP tuni suka ci gaba da yaɗa manufofinsu, magoya bayansu kuma suna fayyace irin nagartar da suke da ita ta cewa da zarar jam'iyyar ta ba su waccan dama za su fitar da ita kunyar al'umma.
A ƙoƙarin nuna nagartarsu ne ma ya sa wasu daga cikinsu suka fara kai ziyara ofisoshin jam'iyyarsu na ƙananan hukumomi.
Suna kai waccan ziyara ne domin shaida uwar jam'iyya cewa suna daga cikin 'yan takara da suke neman a sahale musu a sanya su a gaba domin shugabantar ƙananan hukumominsu.
Amma kowane ɗan takara in ya je yana zuwa ne da magoya bayansa.
Ƙaramar hukumar birni na daga cikin ƙananan hukumomin jihar Kano 44 da ke da tarin zawarawa da suke so jam'iyyar NNPP ta tsayar da su takarar shugabancin ƙaramar hukumar a wannan zaɓe da ake tunkara.
Wanda Honorable Yahaya Abdullahi Bawa Mai Duniya na ɗaya daga cikin 'yan takarar, shi ma ya je kafa da kafa har ofishin jam'iyyar NNPP da ke unguwar Sharaɗa don bayyana muradinsa.
Aminu, wannan dai irin ziyara gaisuwa ce da roƙon iri, tunda ana kai ta ne domin neman goyon baya da kuma sanar da su cewa ga buƙatar da mutum yake da ita.
Da yake jawabi lokacin da ya kai waccan ziyara a ofishin jam'iyyar, Honorable Yahaya Abdullahi Ba Mai Duniya, mun jiyo shi yana bayani dangane da makasudin ziyarar tasu ma da suka kai.
Muna so mu daɗa jaddada muku Kwankwasiya amana ce, kuma tana saka halacci da halacci. Domin duk Kano State Speaker mutum huɗu ne muka biyo wannan tafiyar da su, kowa Allah ya bashi makoma. Duk Kano State ni kaɗai ne deputy speaker wanda na biyo wannan tafiyar. Muna sa rai Allah zai mana da alfarma annabi.
Shi isa ma tafiyar muke cewa Allah ga baba. Muna roƙon Allah ya mana saboda Annabi Muhammad. Sifika na Kumbotso, Allah ya maɗan majalisar jiha. Sifika na Rogo, Allah ya masa shugaban majalisa. Sifika na Gwale, Allah ya masa kantoma. To Allah ga baba. Allah ka shiga lamarin baba. Allah ka yi riko da hannun baba. Allah ba shi da kowa sai kai. Allah ka zama gatan baba. Jam'iyya na tabbatar muku za ku same ni mai biyayya. Jagorori za ku same ni mai biyayya. Mutuƙar ba abin da ya saba Allah ba ne. In dai abu ne na duniya, in Allah ya yarda yadda muke Allah ba zai canja mu ba. Domin mun samu addu'ar magabata, mun samu addu'ar abokan tafiya. In Allah ya yarda sai dai mu ci gaba. Za ku same mu masu biyayya, jagorori za su same mu masu biyayya. In Allah ya yarda muna roƙon Allah kada ka canja mu daga yadda muke.
Honorable Yahaya Abdullahi Baba Mai Duniya na gimtse kalaman nasa ne da yake mayar da jawabi shugaban jam'iyyar ta NNPP a ƙaramar hukumar Birni, wanda Alhaji Musa Ɗandawaki, sakataren CRC na ƙaramar hukumar, ya yi bayani a madadinsa. Idan dai batu ne na nagarta da kuma cancantar yi wa jam'iyyar NNPP takarar shugabancin ƙaramar hukumar ta Birni a wannan karo, Honorable Yahaya Abdullahi Baba Mai Duniyan duniya ne, ko da dai a cewarsa dukkanin sauran 'yan takarar su ma sun cancanta.
Shi Baba Mai Duniya, kamar yadda sakatare na campaign committee na shi ya faɗa, ya yi kansila a mazaɓar Shawoci, sannan kuma da kansila kuma ya zama deputy speaker na wannan ƙaramar hukuma a matakin local government. Bayan nan kuma a irin damammakin da ya samu, Baba ya iya ƙoƙarin sa, wanda ni shaida ne, ni kaina da nake a gefe, akalla akalla ba a kasara ba, ni kaina ya bani dama ta ofa ta yara wanda suke sa jan wando da farar riga wajen 35. Bayan haka, kamar yadda sakatare na campaign committee yake faɗa, Baba Mai Duniya yana gaba gaba kuma yana ɗaya daga cikin kansiloli guda huɗu wanda lokacin da aka zo aka raba layi tsakanin Gandujiya da Kwankwasiya, wanda suka salwatar da hakkinsu, suna kallo ana raba rumfuna a masallacin Idi, aka ce ba za a ba su ba, su koma suka ce a gidajen lafiya. Suna kallo aka raba rumfuna a Ƙofar Wambai, aka ce in ba su da wannan layin ba, ba za a ba su ba, suka ce a ci daɗi lafiya. Sannan Baba Mai Duniya, tun ana takarawa da ake dukan jiki da ɗanyen kara, wadda aka zo magana RAPC, Baba shine mutumin da ya mana takara a ƙaramar hukumar Birni a matsayin ciyama na ƙaramar hukuma. Kuma hakikanin gaskiya, kamar yadda sakatare ya faɗa na jam'iyya, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da zaka ce Baba Mai Duniya, idan bai ce ma Alasan balka ba, to sai dai ya shiru da bakinsa. Kuma alhamdulillah, ni ina cikin mataki na caucus na local government, wanda kuma muke da ruwa da tsaki wajen ba da shawara kan yan takarkaru gaba ɗaya a caucus na municipal ma. Bayan jam'iyya, ba na tunanin cewar akwai wanda za ka yi masa magana Baba Mai Duniya wanda zai ce ma Allah wadai, sai dai personal wani abu na rayuwa, a'a, ra'ayi kowa da abin da yake ra'ayi. To muna fata Ubangiji wannan takara Allah ya sa fito a sa'a, kuma idan Allah ya ba da dama, Alhaji Baba, muna so a dora daga inda aka tsaya. Ne ma fatan alkhairi, Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa kuma da mu za a yi wannan.
Alhaji Garba Musa kenan, sakataren CRC na karamar hukumar Birni, wanda yake fayyace irin nagarta ta shi Alhaji Haya Abdullahi Ba Mai Duniya.
Kasan Honorable Bashir Garba Kilo shi ma ɗaya ne daga cikin masu zawarcin kujerar shugabancin karamar hukumar birnin a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya.
Shi ma ya kai makamanciyar ziyarar ga shugabancin karamar hukumar birnin domin dai bayyana ƙudurinsa.
Kazalika shi ma ɗin da yake jawabi na makasudin ziyarar tasa, Honorable Bashir Garba Kilan yake cewa muddin jam'iyyar NNPP ta goyi bayansa ya samu tikitin waccan takara ta shugabancin karamar hukumar, idan kokonsa ya koma masaki ya zama sabon zababben shugaban karamar hukumar Birni, ba zai sauɗe daga tafarkin manufofin gwamnatin Kwankwasiya ba.
Mun zaman halarci shugabanninmu domin mu sabinta yawu tsakaninmu da su, gaya musu kudure-kudurenmu kuma dalilan da muka amsa kira daga jama'a da suka ce mu fito nan takara. Yau cikin ikon Allah mun zo mun gani shugabanni bisa yadda al'ada take, amma ba dan al'ada ba ce da ba za mu zo ba, domin muna kan tsarin da Kwankwasiya take kai na ba takara ake ba. Muna biyayya ga jagoranci na Madugu, Muna biyayya kuma ga jagoranci na mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma muna so idan Allah ya sa mu ne, ba za mu kauce daga kan layin da mai girma gwamna yake ba. Duk abin da yake na alheri kan za mu dora, akan za mu ci gaba, za mu ci gaba daga wannan biyayya ga wannan tsari namu.
Akwai kudure-kudure da 'yan takarkaru da yawa suke fitowa suke bayyana al'umma karamar hukumar su. Yanzu kaɗan daga cikin ya ce al'umma karamar hukumar birni akan wannan takara ta.
Farko dai ilimi, domin sai ka ba mutum ilimi yaro yake zama ba dan daba ba. Sai ka ba mutum ilimi yaro yake zama mai aikin yi. Sai ka ba mutum ilimi yaro yake zama nutsatse. Idan babu ilimi, babu yadda za a yi kaga an samu ci gaba. Bayan wannan akwai abubuwa, akwai sakta da dama, ɓangaren lafiya, ɓangaren noma. Duk da mu karamar hukumar ba gona, amma akwai mutane da suke noma a wasu ƙananan hukumomin, suna sayan gonar, wasu ma hayar gonar suke yi. Muna kiraye kiraye, fata da roƙo da addu'a. Mu tsarin nan tunda muke wata ba, kuma yau mun fito mun jarraba sa'a. Muna roƙo ga mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, muna roƙo ga mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna roƙo ga mai girma deputy gwamna Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo. Wannan takara, ni Garba Bashir na Ando Kilo, ni ne tsatsan dan Kwankwasiya wanda aka jima ana yi da ni, har yau ban taɓa rawa ba. Ina kan wannan layi, ina roƙon da su bani dama su ga wasa da cikawa. Duk wannan abubuwan da ake yi na cin mutunci ko cin zarafi, wallahi rashin maza ne a gurin.
Honorable Bashir Garba Kilo kenan, ɗaya daga cikin zorawan shugabancin karamar hukumar birni. Da tasan kuma mu sake komawa karamar hukumar birni.
A wannan lokaci kuma batu ne za mu kalla na wakilcin al'umma a zauren majalisar dokokin tarayya da Honorable Engineer Sagir Koki ke yi wa 'yan birnin.
Wanda lokaci zuwa lokaci magoya bayan Honorable ɗin kan shigo domin fayyace irin nagarta da kuma ayyukan da shi Honorable ɗin yake a karamar hukumar birni.
Za a iya cewa kamar kora suke mayarwa irin ta siyasa ga masu ganin wallan kamun ludayin shi ɗan majalisar tasu Honorable Engineer Sagir Koki a zauren majalisar dokokin tarayyar da suke cewa jiya in dai a batun wakilcin karamar hukumar birni ne wai tafi yau.
Har suke ganin tamkar tun da ya je bai kai wasu ƙudurce-ƙudurce da al'umma za su gani su taɓa ba karamar hukumar birni.
Batu dai kenan da Honorable Kamal ya kasai ke ganin akwai sake a cikinsa, domin ga shi ya shigo yana warware zare da abawa dangane da batun kuduri da shi ɗan majalisar tasu ya kai tun bayan zuwansa wancan zaure.
Yanzu an ƙara yaba ɗan majalisar mu na ƙaramar hukumar birni, Injiniya Sagir Ibrahim Koki, wato Dingayi kenan. Saboda akwai wasu ƙudurce-ƙudurce da ya kai su guda 12 a majalisa, an yi masa karatu na farko, za kuma a yi karatu na biyu. Wannan ƙuduri wanda idan ya tabbata aka yi masa karatu na biyu, al'umma ƙaramar hukumar birni bayan wannan farin cikin da suke yi na aikace-aikace da Injiniya Sagir Koki yake, wannan ƙudurin sai ya ninninka ya ninninka. Kaga sai mu ƙara yau Allah godiya. Kaga Injiniya Sagir Koki shine wanda kafin ma tsayar da shi takara mun zagaye kannin mazaɓun mu guda 13, ba inda ba a je an yi bohol ba.
Amma wani zai ce wannan ƙudurƙudur da shi ɗan majalisa ya shigar, zai so ya ji kaɗan daga ciki, mai ɗaya daga cikin sekonsa.
Wannan ƙudurƙudur sun hanya harkar lafiya, harkar ilimi, ɓangaren 'yan kasuwa, transport, abubuwa da yawa, abubuwa ne wanda za su ƙara kawo al'umma ƙaramar hukumar ne ci gaba da ma jihar Kano gabaki ɗaya.
Kana so ka ce al'ummar ƙaramar hukumar birni su sha kurumin su, idan wayannan ƙudurai suka wuce a zauren majalisa za a samu ayyukan da su taɓa al'umma ta kowane ɓangare?
Ƙwarai ma kuwa, wallahi su sha kurumin su, wannan murnar da suke sai sun ninka, sun ninka, sun ninka wannan farin ciki da suke na wayannan ayyukan da Injiniya Sagir Koki yake. Bara ne ma karatun ba Injiniya Sagir Koki lokacin da kafin ma a tsayar da shi takara, gaba ɗaya a mazaɓun mu guda 13 ba inda ba a je an yi rijiyar tuƙa-tuƙa ba, kuma inda ake sai inda yake islamiyya a yi musu, ya ringa ciyar da yan islamiyoyi, sannan aka dinga ba su alkur'anai da sauransu da dukkanin gyare-gyare. Kaga haka muka ƙara dawowa yanzu ma irin wayannan abubuwan ake ci gaba. Yanzu kaga an zo ma bohol bohol ake masu amfani da hasken rana ingantattu. Bayan ma an yi su wani daɗin daɗa, sai an zo an sa musu fitilar sola a wajen, saboda al'umma su dinga ibar ruwa babu dare babu rana saboda tsaro. Haka transformomin mu gaba ɗaya Injiniya Sagir Koki ya zo duk kowace transformer, saboda matsalar da ake samu na sace-sace a ciki, aka zo aka sa dukkanin transformomin mu da suke a ƙaramar hukumar birni fitilu masu amfani da hasken rana. Kaga ko da dare ne akwai security. Yanzu akwai gagarumin gyaran wuta da yi. Wannan gyaran wutan ya lashe miliyoyin kuɗi, wanda transformi akalla sun fi guda 30, wanda suka hada da unguwannin Zango, Ya Kasai, da dai Ƙofar Mata da wasu a cikin gari. Yanzu an gama aikin, alhamdulillah, ko da yaushe akwai wutar lantarki.
Honorable Kamalu Ya Kasai kenan, ɗan siyasa daga tsakar gidan jam'iyyar NPP mai mulkin jihar Kano kuma mai kare muhibbar ɗan majalisar Wakilai mai wakiltar ƙaramar hukumar Birni a zauren majalisar wakilan ƙasar nan, wato Honorable Sagir Koki.
Daga ƙaramar hukumar Birnin da ke Santoriyar tsakiyar Kano, yanzu kuma bara mu dangana da Santoriya ta kudu, da shi ma wakilin kudancin Kanan a zauren majalisar dattawan Najeriya, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, ke shan yabo bisa yadda yake sauke nauyin wakilcin da al'ummar wannan yanki suka ɗora masa.
Kamar yadda Honorable SSA Babanta ta Garko yake cewa dukkanin alƙawurkan da suka ƙulla da sanatan nasu ya cika musu.
Alƙawurkan da muka kulla shine akan lafiya, ilimi da ruwan sha. Kuma ko iya yanzu mazaɓar Dal, ƙaramar hukumar Garko, Kawu Sumaila ya fita kunyar.
Gaskiya.
A ɓangaren ilimi ya ɗauki yarinya Habiba yana biya mata karatun lafiya kyauta.
Wannan gaskiya.
Ya ɗauki limamin Dal ya tura shi yana yin karatu kyauta a
Wannan haka yake, haka yake.
Mai girma sanata yanzu ɗina haka gashi ya sa an farke gaba ɗaya asibitin garin Dal. Za a gyara ya zama asibiti na zamani.
Gaskiya ne.
Mai girma sanata, dama mu alkawarin da muka kulla mu da kai, ba mu tura ka Abuja ka sato kuɗi ka ringa watsa sama mutane suna wa wasu.
Gaskiya ne.
Alkawarin da muka kulla da sanata shine zai taimaka mana inganta lafiya a kudancin Kano, a taimakawa ilimi, a bayar da ruwan sha.
Gaskiya ne.
Uwa uba a mazaɓar Dal, da girma sanata Kawu Sumaila ya ɗauki Usman Dal ya bashi aiki permanent and pensionable a gwamnati.
Honorable SSA Babanta ta Garko kenan, hadimi a gidan siyasar Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, sanatan kudancin Kano a zauren majalisar dokokin tarayya, sanye da rigar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya mai mulkin jihar Kano.
To Shafi'u, da kalaman nasa ne kuma muka zo ƙarshen shirin Iya Ruwa Fidda Kai na wannan lokaci. Yanzu kuwa a madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki, musamman Binta Idris Yola,
Badi'a Muhammad Ibrahim Indabawa,
har ma da jagoran sashen al'amuran yau da kullum Rilwanu Idris Malikawa Garu.
Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin manajan darakta na wannan gida, Abubakar Adamu Rano. Shafi'u Abdullahi Fanshekara sunana, nake cewa Aminu sai anjima.
To ni ma da haka Aminu Umar Hotoro nake cewa a cigaba da kasancewa lafiya na baukalau.
Kafar ka kafar mu.
Al'umma ƙaramar hukumar Dala, ga ɗana halaliyar ku matashi na matasa mai son ci gaban ƙaramar hukumar Dala, wato Honorable Abdulaziz Ɗayyabu Ahmad Mai Turare. Don kuwa shine zaɓi a ƙaramar hukumar Dalan wanda zai ci gaba da kawo managartan aikace-aikace, kama da bawa mata da matasa tallafin dogaro da kai, haɗa kan 'yan jam'iyya, taimakon 'yan kasuwa da sauran managartan ayyuka a ƙaramar hukumar Dala. Ku dai ku yi cincirin do, ku yi fitar ɗango a ranar zaɓe, ku yi ruwan ƙuri'u ga matashi na matasa Honorable Abdulaziz Ɗayyabu Ahmad Mai Turare, domin shi kaɗai ne zaɓi a ƙaramar hukumar ta Dala. Allah kai ne Allah, ka tabbatar da Honorable Abdulaziz Ɗayyabu Ahmad Mai Turare a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Dala. Allahumma amin. Wannan saƙo ne daga ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar Dala, matasa maza da mata masu son ci gaban ƙaramar hukumar Dala.
Mu bi jagoranmu.